Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na biyu. Yau da gobe ya wuce wasa. Da iyayenta ta samu kan Kabir har yake kula ta. A gaban shi sosai take kula da yaran har ya zama ya saki jiki da ita akan tana kula mishi da su fi sabilillahi. Sai dai in aka ce ba idon shi, mugunta ta rinƙa yin ta kenan har sai Anty Rabi ta zagayo tukunna. Ita batta a duka amma ba ta hana su abinci sai ran da abin ya motsa. Sai Anty Rabi ta yi kamar ta faɗa mishi sai ta bari. Duk a kullum Saifu na kawo ƙarar ba sa son Anty Jamila, muguwa ce. Ban ɗakin waje ta shige kusan awa guda tana wanka. Nas da ke tsaye tuni ya fara kukan kashi yake ji. Ga po amma ya san ta musu gargaɗi da kashi a po sai ya hau shadda. Sannan ba su ba shiga na ɗaki. Tsoron duka ya sa ya tsaya sai matsewa yake yana kuka. Tashi Saifu ya yi tare da ɗauko mishi po ya ajiye mishi tare da cire mishi wando da nufin ya zauna a kai. Sauri yake dan ya cire, sai dai tuni har ya fara saka a wando. Amma duk da haka sai ya zauna a po ɗin cikin sauri. Ƙara cire mishi wandon Saifu ya yi, ya matsar yana kallon banɗaki jin buɗe ƙofar Anty Jamila. Baya yayi ganin ta waro ido waje tare da faɗin, "Kan uban can, kashi ne haka Nasir?" Da sauri Saifu ya ce, "Ki yi haƙuri Anty Jamila." Buta ta ajiye tare da waiwayen neman abin duka, tashi Nas ɗin ya yi, da sauri ya ɓoye a bayan Saifu tare da sakar kuka. Takalminta na danƙo ta cire ta hau maka mishi yana kuka tare da rirriƙe Saifu kan ya cece shi. "Kauce ko kuma na haɗa da kai shegu kawai." Ta kare Nas yake yana ba ta haƙuri amma ta ƙi haƙura. Tuni ta hau jibgarsu gaba ɗaya tana mai zagin uwarsu. Ganin su Saifu na kuka ya sa Amjad ɗaukar Sultana da ke cinyar shi duk suka sau kuka. Hijab Anty Rabi ta ɗauka tare da saurin zagawa. "Wallahi sai ka wanke, ni za ku haɗa wannan ƙazantar? Ɗauki maza ka shiga ban ɗaki ka zuba mishi ruwa ya wanke, kai ka dawo kuma ka gyara min wajen nan." Haba Jamila, wani irin rashin imani ne wannan? Nawa ma Nasir yake da har zaki ce ya wanke kashi? Hannu ta ɗaga mata, "Ni fa bana ciki da wannan kinibibin wallahi da munafurci. Jakarsu ce ni, wallahi ba zan wanke ƙazantar wannan ƙartin yaran ba." Hawaye Rabi ta goge, "Ni zan wanke musu to." Baki ta taɓe tare da faɗin, "Ke kika jiyo, amma ni dai ba zan sa hannuna a kashin nan ba." Juyawa ta yi gum da su Amjad suke tare da nuno su da takalmin. "Kuma ku min shiru kamin na zo yanzu na ci uwarku." Shiru ta yi tare da saurin hullar da takalmin, ganin yadda Kabiru ke huci a gabanta tamkar kububuwa. Me ya dawo da shi yanzu? Kan ta ƙarasa tunani tuni ya wanke ta da mari. Jin ihun Jamilan da faka takalmin ya sa Rabi fitowa daga banɗaki. "Ashe baki da mutunci? Muguwa azzaluma, wallahi yau sai na fanshe dukan da yarana suka sha a gunki." Ganin takalmin ba zai mishi ba, ya hau jibgarta da hannu yana surutai. "Kai haƙuri baban Saifu, ka bar ta haka don Allah. Bari da ita Anty Rabi, ashe ke ma kina sane da irin muguntar da take baki taɓa faɗa min ba? Sai Saifu da ke mun complain kullum. Ki yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba za ta ƙara ba." Samu ta yi ta fusge tare da yin ɗaki da gudu ya bi ta, ganin zai cin mata ta shige ban ɗakin ɗaki ta rufe. "Ki fito tun wuri ki san inda dare ya miki, don wallahi yau sai kin bar min gida. Irin haka yasa na ƙi jinin ƙara aure, don baƙar mugunta irin ta matan uba da na shata." Mita yake har Anty Rabi ta gama gyara Nas, ta wanke wajen duk suka ruƙunƙume uban suna kuka. "Mu dai ba ma son Anty Jamila Abba." Tsugunnawa ya tare da goge musu hawaye, "Ni ma ba na son ta, yau za ta tafi kunji." Sultana ya karɓa tare da jijjiga ta, "Yi haƙuri ummata." Hawaye Anty Rabi ta ƙara gogewa, banda rashin imani a yaran nan ina abin duka, marayun Allah wanda ya dace a tausaya musu, nawa nasu yake? Ba ta jin har yanzu ya kai shekara 3. Daga uban har yaran tausayi suke bata, don haka da sauri ta yi hanyar waje tana goge hawaye. Ba ta jin a iya tashin yaran nan ta taɓa jin Halima ta duke su haka har haka karkara ita.
Ita batta a zan ma duka, ƙarshe su bata haƙuri ya ƙare. Kai ta girgiza, mutuwa ba ta barin wani don wani, ta sani da tuni ta bar Halima da yaranta. Kaya ya sauya musu tare da tambayar sun ci abinci, kai suka kaɗa eh. Saifu ne ya ce, har yanzu mama bata dawo ba Abba, da ita ne ba za ta daki Nas ba, in ta dawo sai ta rama mana ko? Kai ya kautar tare da goge hawayen shi, haka ne, ni ma ba zan sake yarda a dukar min ku ba Saif. Wannan ma Allah zai maganinta, mu je mu tafi unguwa. Jaddada mata ya sake kan wallahi in ya dawo ya same ta tai kuka da kanta. Yana fita kuwa ta haɗa 'yan canjin hannunta ta arce Kano. Kuka yake ma Umma da ta zo yana tsara mata muguntar da Jamila take ma yaran. Umma da rashin imani Sultana ma bata bari ba, babban abun kuma yadda take makawa Halima zagi alhalin tana can a makwancinta. Shin Umma wai duk matan uba haka suke ne a duniya, ko kuwa ni tawa jarabawar ce haka? Ban fa manta irin azabar da na sha gun su ta bawa ba, shi yasa tun farko na ƙi auren nan. Hawaye Umman ta goge, ka yi haƙuri Kabiru, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ni kaga a gidan wani nake, balle na ce zan zauna da kai. Kai kuma ka ƙi rabuwa da yara balle na tafi da su can Kano. Amma kam tabbas Jamila ta ban mamaki. Kuka sosai Jamila ta yi jin ya ce ba zai iya zama da ita ba. Rantsuwa take akan ba za ta ƙara ba. Shi kam ya ce sam dama can ba son ta yake ba. Haka yaran shi, haka tana ji tana gani aka kwaso kaya da saki ɗaya. Makaranta ya sa Nas don ya rinƙa bin su Saifu da Amjad domin ragewa kanshi aiki. In zai tafi aiki sai ya kai Sultana gidan Anty Rabi. Da haka suke rayuwarsu har ranar da Anty Rabi suka zo tashi amma mijinta transfer. Kuka sosai ta yi ita da yaran don ko ba komai sun shaƙu sosai. To daɗinta ɗaya Kano suka koma. Tun bayan tashin Anty Rabi ya fara fuskantar matsala ta inda zai bar Sultana. Daɗin shi ɗaya an yi hutu lokacin, don haka ya tarkata su suka tafi Kano hutu. Dole dai abin da ba a so ɗin Kabir shi za a yi, haƙura za ka yi ka ƙara auren ko don kula maka da yaran. Kai ya ɗago cike da marairaita, dama jiya mun shawarta da ita mahaifiyar marigayiya. Ka yi haƙuri ka auri Fatima, ina ga ita da ke halin da ke halalin Halima ce, dole ta rungumi yaranta. Tsam yayi, shawarar ta yi, sai dai yana tunanin yadda zai iya zama da Fatima a shimfiɗar Halima. Wannan ne fa kawai maslaha, haƙuri kawai za ka yi. Gidan abokin shi ya je wanda kusan tare suka taso. Shi ne babban abokin shawarar shi in ya zo Kano. Ka bi shawarar Umma kawai, ina ga wannan ne kawai mafita, don ba wanda zai riƙe su sama da ‘'yar uwar mahaifiyarsu. Ka duba nawa zaman mana, kaga zai yi wuya ka gane yaran Sumayya da na ‘'yar uwarta da aka min auren huce haushi da ‘'yar uwarta. Kai ya jinjina don ya san yadda abin yake, bai manta ƙiyayyar da yayar Sumayya ta gwada ma abokin shi ba. Ƙarshe aka raba auren, aka ba shi ƙanwarta, ita ta tafi ta auri wanda take so. Ni kuwa ka san rabona da yaran nan naka na kusa shekara 8, tun fa haihuwar Sumayya na farko. Murmushi abokin yayi, lalle kam yanzu sun girma sosai, suna islamiyya yanzu ƙila ka gani. Shiru yayi don jin sallama haɗi da kukan Farida, tsakaninta da Allah kuka take. Daga kicin Umman ta leƙo don jin kukan raba ranta Farida. Direct wajen Abban ta nufa, fuska rufe da ɗan kwalin kanta da ya ware, haɗi da hular da jaka da takalmin hijab a hannu. Me ya faru uwar bankaura? A gaban shi ta zube tana shura ƙafa cikin shagwaɓa. Tsaki Abban nasu ya ɗanyi. Ya san muddin bai tambayi me ya faru ba ta dinga wannan abun. To ya isa, yi shiru. Ke Aisha, me yasa Farida kuka? Dariya Aisha take har da take ta ganin hakan yasa ta ƙara jiniyar shagwaɓar tata, tana mai hullawa Aisha hijab ɗin hannunta. Cikin sigar lallashi ya ce, ƙyale ta, faɗa min me aka yi miki yayata. Ikon Allah, Abban Saifu ya tsaya gani, ya san daga shi har abokin shi akan yara san ba su da zafi, halinsu ɗaya, shi yasa abota ta zo ɗaya.
Kukan ta bari tare da haɗiye guntun. Abba, ɗazun fa ka ce mana kana da ɗaurin aure a garin nan ya fi a ƙirga ko? Kai Abban ya kaɗa mata. Eh, haka ne, me ya faru? Zama ta gyara, ta ci gaba. Abba, shine fa tun fa daga layin islamiyyar mu Abba nake ganin taron samari da 'yan mata duk sun yi kwalliya, har na zo layin nan samari ne duk da matansu a tsaye. Kai ya sake kaɗa mata alamun yana ji. Ci gaba ta yi da faɗin. To Abba, fi sabilillah ba dole na yi kuka ba, tunda mu ka ƙi mana aure, kana kallo yadda samari suke ta ƙarewa a garin nan suna auren su, sun kusa su ƙare. Tsaki Abban ya yi tare da ƙoƙarin neman abin duka, ganin haka da sauri ta ja baya tana ƙara kuka. Ita fa har ranta da gaske take, sai dai jin ta yi karo da mutum ya sa ta juya tare da barin kuka. Haka kawai kuma suna haɗa ido ta ji kunya ta kama ta, don haka da sauri ta miƙe tare da sanya gudu cikin kunya. Dariya ya yi sosai, sai daga bisani shi ma Abban abin ya fara bashi dariya yana girgiza kai. Farida, Farida. Kai ya sake kaɗawa, Farida ake faɗa maka, uwar bankaura, har kullum jinta take yarinya, in ta kwaɓa ma shirme sai ka ji kamar ka sa kuka. Kai baban Saifu ya kauda, a'a da fa gaskiyarta, kar suna kallo ai ta aure samari su su tashi a tutar babu. Dariya ya sake yi, to yanzu kai in ka tsare ta ƙila kalmar auren kawai ta sani, in dai Farida ce. Kai ya jinjina, lallai sun kam girma, sun girma kam, masha Allah. Ita kwa kicin ta shige gun Umma, ita ma dariya ta samu tana yi lokacin da Aisha ke bata labarin. Kan Aisha ta yi da zummar kai mata duka, ta yi bayan Umma. Ƙyale ta Farida, na zo nan. Ƙyale ta Farida na zo nan, ke ai naki saurayin special ne, kina a zaune zai zo har inda kike, ya ɗauke ki ku tafi gidanku. Da sauri ta ce, Allah Umma? Kai ta kaɗa mata da gaske. Tsalle ta sa tana murna, sai Umman ta girgiza kai, Allah ya nuna ranar girman ki Farida. Ba musu ta ce, amin Umma. To maza ku je ku cire kaya, ku nutsu ku sanya hijab, ku kai masu abbanku da uncle ɗin Kaduna abin sha. Kai suka kaɗa, da gudu kuma suka nufi ɗaki don yin yadda ta ce. Yauwa, to ke riƙe faranti da kofuna, ke kuma ɗauki kunun ayar nan, ku shiga da sallama sannan ku durƙusa ku sake gaishe shi. Kai suka kaɗa, don haka a nutse suka isa falon, kai a ƙasa kamar gaske suka kai da shi da fara'a ya amsa yana tambayar su makaranta. Har suka tashi, bin su yayi da kallo ganin suna tafe amma suna dukan kafaɗar juna. Sai ya kaɗa kai, abokina kana shan drama a gidan nan. Kai ya kaɗa sosai kuwa, muddin Farida na gidan nan. Da wannan suka ci gaba da abin da ya kawo shi. Da shawarar abokin shi ya bi ta Umma, haka duk dangi sun yaba da shawarar, don haka kawai sai aka ɗaura auren da zummar in zai koma su tafi da amarya Fatima, tunda dama bazawara ce, kusan tare aka yi musu aure, sai dai ita a shekara 5 auren ya mutu don bata haihu ba, shi kuma miji dama yana da matar shi. Uzura da gori ne ya ƙara auren ta dawo gida. A Kaduna, Fatima kai sinƙe ta amsa, don Allah ki riƙe min yara da amana, ki sani tamkar nauyi Allah ya ɗaura miki bisa kanki, ki riƙe min su tamkar naki, insha Allah za ka same ni da riƙe su tamkar nawa. Murmushi ya yi tare da mata godiya. Da dare duk suna zaune suna kallo, Sultana na a cinyarta ta yi bacci, kallo su Saifu ta yi, sun yi kane-kane a cinyar baban nasu, ɗaya da remote baban nasu, ɗaya da remote nasu ya yi bacci. Tana jinjina irin sangartar da aka yi wa yaran, a ganinta yanzu ai sun kai munzalin barin zaman cinya. Ɗaya bayan ɗaya yake ɗiban su, tana taya shi, duk suka kwantar da yaran a ɗakin su, ganin ya ɗau Sultana sun fita, ya sa ta bi shi da kallo. Ɗakin ta bi shi, gadon Sultana ya shimfiɗe ta, shi ya shiga wanka. Kaya ta cire tare da maye gurbin su da na bacci ta ɗane gado. Fitowa ya sanye da jallabiya yana goge ruwan kanshi da tawul. Kallon mamaki yake mata, ganin har ta kwanta ba ko wanka. Murmushi yayi tare da zama dan shafa mai.
Halima kam ta daban ce, don haka ya kasa haɗa ta da kowace ɗiya mace wajen kunya da kawaici da iya ado sassanya. Ki yi alwala mu yi sallah. Kai ta ɗago tare da kallon shi, ganin ya juya baya ya sa ta tashi tare da shiga bayi. Sun idar amma ya kasa tashi sai lazumi yake. Can har ta gaji ta tashi tare da kwanciya. Allah ya ga tun auren shi da Jamila take haushin dama ita ya aura. Ta sani ya Kabir abin son kowace ƴa mace ne, barin ita da ta jima a son dama shine mijinta. Bayan shi take kallo da wani irin siga, yau Allah ya mallaka mata shi cikin ruwan sanyi. Murmushi ta yi ganin ya tashi yana naɗe sallaya. Bin shi take da ido, komai yake yin shi cikin nutsuwa da birgewa. Shi kam tunaninta yadda zai iya keɓanta da ƙanwar Halima yake yi. Shi yasa yake ta sininki. Satar kallonta yake, ganin haka yasa ta rufe ido kamar mai yin bacci. A dirare ta zauna a gefen gadon tamkar ma shi ne amaryar. Ganin zaman ba zai yiwu ba sai ya gyara fulo tare da jingina yana ɗan leƙenta. Gaba ɗaya da ta rufe ido sai ta juye mishi Halima. Da sauri ya ɗauke kai tare da janyo Sultana ya ɗaura bisa hannun shi, ya yi mata fulo tare da tofe ta da addu'a. Tsam tai tana kallon wani ikon Allah, ƙaramin tsaki ta yi tare da juya baya tana gunguni ciki-ciki, ya ji ko bai ji ba sai Allah. Shi dai tuni ya tsunduma a baccin shi. Warai ta tashi da halamun wannan ta fi Jamila bariki. Ita ta yi ma yaran wanka, ta ba su abinci gwanin sha'awa har suka tafi makaranta. Tun yaran ba sa sakewa da ita da baban nasu har suka ware. In ban da Saifu da sannu duk ta siye su da halayyar da ko a da ba ta da ita. Yanzu kam ya aminta yaran shi sun samu madadin ƙaramar uwa. Shi kam Saifu har yanzu bai sake da ita ba. Dama kuma tun zamanin mamansu ma baya shiri da Fatima. Sau tari baban yakan sauya mishi harshe da Turanci in tana wajen, don ya san bata jin Turanci. Ita Islamiyya ta yi tun a JSS 3 ta rufe zuwa. Don haka da ya ga yana kama kai ya tambaye shi me ya faru, kullum amsar ɗaya ce, "Nothing." A haka har aka shafe shekara. Samun promotion nashi a baya ya kawo kuɗi sosai a rayuwar shi, a ciki har da ɗagawa daga Kaduna zuwa Abuja. Abu na farko da ya fara shine sauya musu makarantar yaran masu kuɗi, don yana ga ko kwabon shi za ta ƙare, to fa zai ba wa yaran shi ilimi mai kyau. Shekara ɗaya ta shuɗe lafiya ba tare da wani abu ba, wanda shi yayi daidai da shekara su biyu da aure. Abu ɗaya ne da ya fara fuskanta shine sam yaran ba sa raɓar Fatima har Sultana in dai yana nan, ko kiranta ta yi yanzu za ta fara kuka. In ya tambaye su kuma yanzu za su fara raba ido, babu mai faɗin dalili. A ɓoye a ɓoye ashe take sau musu ɗan hali. Ita ba duka a'a, mintsini da jan kumatu su jan kunne su ne aikinta. Sannan a hankali sai ya fara ganin wani sabon sauyi. Muddin suna ɗaki tare da Fatima, to kowanne yaro zai nemi waje yayi ladab, babu mai raɓar shi har Sultana. Dan kam za su riƙe ta dan ma kar ta je suna yi suna kallon gefen Fatima. Ranar suna zaune a falo, sai zuba take mishi yakanya, shi kam ɗaya bayan ɗaya yake ƙarewa yaran kallo. Akan Amjad ya dire kallon shi, "Kai Amjad, zo nan." Da mamakin shi sai ya ga ya kalli gefen da Fatima take yana sissinƙe kai. "Amjad, baka ji Abba na kira ba?" Da sauri yaron ya tashi, jiki na ɓari yayi gun Abba. Baki sake yake kallon yaron, duk sun fara zama wasu dolaye muddin a gaban Fatima ne. Kallon Fatima yayi, da sauri ta sau mishi murmushi. "Me ya samu kumatunka na ga ya kumbura?"
Cikin sauri ya girgiza kai tare da faɗin, "Ba komai." Kai ya girgiza. "A'a Abba na, faɗa min me ya kumbura ma shi?" Saifu ya kalla, shi kuma ya kalli gun Fatima, yana kallo ya kaɗa mishi kai halamin ya ce ba komai. Shiru kawai yayi, amma tabbas ya san da wata a ƙasa. Yana fatan ba zargin da yake ba ne, don ba wannan ba ne karo na farko baya taɓa ganin bayan kunnen Sultana ma a kwarzane, sannan cinyar Saifu ta yi ja. Gobe yaran abokina za su zo hutu su biyu daga Kano, gashi a goben nake son tafiya Jos workshop, to zan jira su zo sai na tafi jibi in Allah ya kai mu. Kai ta girgiza, "Allah ya nuna mana." Yaran ya kalla da mamakin shi, sai ya ga duk suna neman kuka. Hannu ya miƙa musu, duk sai suka kasa tahowa in ban da Saifu, don haka da kanshi ya tashi tare da ɗaukan Sultana. "Ku zo mu je na ji me ke damun sojojina." Hannu ya kama, duk da yana kula da yadda Nas da Amjad ke kallon gun Fatima. "Come on, boys." Cakulkul ya fara musu, a hankali suka fara warewa suna ɗirka dariya. Take sai suka manta da huɗubar Fatima suka bi shi ɗaki. Kwafa ta yi bayan ta gama bin bayansu da harara. "A hankali, a hankali zan saita ku. Wannan rawar kan naku da ɓaci duk sai kun daina. Ku shigo man kuka tsaya a bakin ƙofa." Juyawa yaran suka yi tare da kallon bakin ƙofa jin muryar Abba. "Saifu, ku zo ga yayyanku nan su Farida." Tashi suka yi da nufin isa gun shi. Fatima ta fito a ɗaki. Duk sai suka tsaya banda Saifu da ya ƙarasa. "Ku zo nan," yake ta fara da faɗin. "A har sun iso?" Yaƙe ta fara da faɗin, "A har sun iso?" Kai ya kaɗa mata yana kallon yaran. Abin har ya daina bashi mamaki. Ya dawo bashi tsoro. Ta yaya in sun ga Fatima za su na haka? "Ku ƙaraso." Katse shi ta yi, don haka sai ya kauce su Farida suka shigo. Duk iyayen Farida da Aisha da murnar zuwa Abuja duk sai suka yi sanyi. Aƙalla yanzu za su yi shekara 10 zuwa 9 don duk sun shiga JS1. "Ku zauna, yanzu zan dawo. Ku ku zo mu je kan su ci abinci Amjad." Da sauri har sun riga shi fita a falon. Yana ji Fatima tana cewa, "Sultana, ke ma tafiya za ki yi ƙawas?" Mota ya buɗe musu. Yau kam dole ya ji dalili gun yara. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kun ji ni a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.